Ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara. Manya har da ‘yan ƙanana.
Askan Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da yake mai da hankali akan zamantakewar al'umma. Yanda za a yi wannan zamantakewa daidai wa daida, kuma a ba da shawarwari akan yanda za a guje ma abubuwan da ka iya zama barazana a fannin zamantakewa. Wasu lokuta shirin kan mai da hankali akan fannin zamantakewa aure. Wasu lokuta kuma shirin yakan faɗaɗa domin nuna wa mutane cewa zamantakewa ba iya ta aure ce kaɗai ba. Akwai sauran zamantakewar al'umma, ko dai mazauna unguwa ɗaya, ƙauye ɗaya, birni ɗaya, jiha ɗaya, ƙasa ɗaya. Ya ya kamata a ce suna mu'amalantar junansu, me za su yi domin junansu, domin ciyar da junansu gaba. Yau a cikin shirin muna tare da Dr. Bashir Yunus Suleiman. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Barka dai.
Dakta, fuskar dakta a wajen mai kallon TV ba bako fuska bace, ta bayyana ga mai kallo la'allatin dakta bai zama dakta ba. Dakta Bashir ya yi karatunsa na digiri na farko a jami'ar ƙasa da ƙasa a International University of Africa da take nan ƙasar Sudan, haka a harshen ɓangaren abin da ya shafi harshen Larabci. Haka zalika digirinsa na biyu na koyar da harshen Larabci ga waɗanda ba masu harshen ba. Haka zalika ya digirin digirgir a wannan fanni a shekarun da suka gabata. Kuma dakta ya zama malami da ya koyarwa a wannan jami'a na wasu lokuta masu tsayi. Haka zalika kuma da kula da tarbiyyan ɗalibai, domin duk inda aka ce an haɗa mutane ƙasashe daban-daban suna buƙatan sanya musu ido, lura da su, ya shawarwari ta yadda za su yi rayuwa. In wa masu kallo, abin da za mu tattauna da dakta yau shine aikin gayya. Aikin gayya da Hausa wani abu ne wanda da yawa kakanninmu da iyayenmu sun san shi, wataƙila ma sun yi shi a gonakai idan muka takaita shi a nan kenan. Amma zamani yana canzuwa, ana iya barin gonakai a dawo cikin birni, ana iya rayuwa a unguwanni na a zo a gani na alfarma da waye da dai sauransu. To za mu tattauna shi aikin gayyan kan shi, mai ake nufi da shi a zamanance, sai kuma mu ji muhimmancin aikin gayya, sannan sai kuma mu ga ya ake tsara aikin gayya, ko kuma dai su wa ya kamata a ce suna tsara ma 'yan anguwa, 'yan gunduma, 'yan yanki aikin gayya, sai mu karkare da alfanun da ke cikin aikin gayya. Dakta, muna sake malale marhabin da zuwa wannan shiri.
Barka dai.
To dakta, matashiyar ta mutu ita ce aikin gayya. Idan aka ce aikin gayya, me ake nufi da shi, dakta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala khair khalqillahi ajma'in Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. To a taƙaice dai shi aikin gayya, in aka ce aikin gayya, wani aiki ne da yake buƙatar mutane na unguwa ko na gunduma su haɗa kansu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin cimma ko kuma warware wata matsala da take damunsu a unguwa, wacce take tana buƙatar dole sai an haɗa kai a mutanen da suke wannan gundumar ko unguwar domin warware wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Shine a taƙaice abin da ake nufi da aikin gayya.
Abin da ake nufi da aikin gayya. To ina ganin a nan sai mu zo mu ji meye muhimmancin shi, sai mu zo mu ga shawarwari ina aikin gayya yake shiga, ina ne baya shiga da sauransu. Wane muhimmanci yake da shi a cikin al'umma wannan aiki na gayya?
To shi aikin gayya yana da muhimmanci mai matuƙar yawa a cikin al'umma.
Na'am.
Na farko, yana taimakawa wajen sauƙaƙe aikin da mutum ɗaya idan zai yi shi zai ɗauki kamar misali sati ɗaya, wanda idan al'umma suka haɗu na wannan gundumar za su yi shi, za su iya gudanar da shi a awa ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
To kaga an samu maimakon wasu awanni masu yawa da zai kai sati a wudin awa ɗaya, kaga al'umma za su iya cimma wannan manufar. Kamar misali muka ɗau misalin kamar irin gyaran kwata.
Gaskiya ne.
Misali kwata in ta toshe, kai yanzu dan ƙofar gidanka kwatanka bata toshe ba ko tana tafiya yadda ya kamata, amma in ta je can gaba ƙarshe za ta dawo. In ta tara duk cutar da za ta dawo, kai ma za ta same ka.
Kai ma za ƙwarai da gaske.
To idan aka haɗa kai mutanen unguwa ko gunduma don warware irin wannan, na ba da misali ne da kwata ko kuma irin wata matsala da take tunkarowa al'umma, sai al'ummar unguwa su tattauna su ga menene mafita, sai a haɗa.
Ya na'am. Na'am.
Kai ɗanka yana ciki ko ni ɗana baya ciki, to idan ka bari ɗan wane da yake ciki, wannan abun zai iya affecting ɗin ɗanka.
Ɗanka, ƙwarai da gaske.
To in aka haɗa kai Ƙarfi da ƙarfe gaba ɗaya kowa ya ba da haɗin kai, to sai ka ga an warware wannan matsala ƙanƙanin lokaci, maimakon a ce a ƙyalawa ne ya ji da ɗansa ko ya ji da kansa.
Mm. Cikin ƙanƙanin. Mm. Mm.
To kaga tana taimakawa gurin warware matsala mai yawa a ƙanƙanin lokaci.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa.
To a nan mun
Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya, daga cikin muhimmancin shi aikin gayya, yana taimakawa gurin ba da samar da abu wanda ya dace.
Mm. Mm.
Samar da abu wanda ya dace maimakon in ka ƙyale mutum ɗaya ya amfani da ƙwaƙwalwansa ko da tunaninsa, ta iya yiwuwa shi iya abin da ya ginu akan tunaninsa zai yi.
Mm.
Amma idan aka haɗa tunanin mutane da yawa, sai ga an samar da abu wanda ya dace. Ta iya yiwuwa in shi kaɗai ne ya samar da abun, sai ya zama akwai wasu kurakurai a ciki da 'yan matsaloli haka.
Mm, gaskiya ne. Kurakurai za a ce ko eh, na'am, amma aka haɗa.
Amma idan aka haɗa gaba ɗaya, sai ga an samar da abun da yanda kowa zai daidai da ra'ayin mutane, tunda al'umma ne suka haɗu suka samar da shi.
Gaskiya ne. Suka yi wannan ɗinsa.
Na'am.
Gaskiya ne. Lalle yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, Dakta. Ɗazu da ka ba da misali da kamar gyaran kwata ko abin da ya shafi tarbiyya, za mu zo mu ɗan ƙara bayani akan yadda al'umma za su taya junansu domin wanzar da tarbiyyar 'ya'yansu.
Mm. Mm. Mm.
Kenan akwai wasu abubuwan da ɗan ƙasa ba zai zuba ido cewa sai gwamnati ta zo har ƙofar gidana ta ɗage min abu kaza ko shara kaza ba, a abin da ni zan iya yi ko za mu iya haɗa kai mu yi a unguwa.
Mm. Mm.
Kada mu jira sai shekara ko sai bayan wata 9 ko sai ma an ci zaɓe a zo a mana kenan.
Gaskiya ne.
Kamar
To kaga wannan shine dama a taƙaice abin da ake nufi da aikin gayya.
mm,
Yanzu misali, za ka ga hanyoyi da yawa sun lalace a unguwa.
mm,
Kuma akwai al'umma wanda suke mawadata, Allah ya musu halin da idan sun yi wannan abin lada ne za su samu. Za mu ga ko a addinin Musulunci Annabi ya nuna ƙazanta in ka gusar daga kan hanya, Allah zai baka sadaka.
mm. Ƙwarai da gaske.
To misali, idan ka shimfiɗa hanya ka gyara ta, ramuka za a ga ruwa yana taruwa, mutane 'ya'yan kuma in za su tafi makaranta wani lokacin sai ka ga abin yana wahalar da su, sai ana tsallakewa ko yaro ya je ya fata-fata duk ya ɓata kayan makarantar nasa.
Ƙwarai. Kayansa ƙwarai da gaske sosai.
To kai da Allah ya hore ma, idan ya zama 'yar jar ƙasa ce za ka ɗebo ka zuba, ka sa a zuba baƙin mai a kai don kar ƙura ta tashi ta dame ku.
Na'am.
To sai ka ga gaskiya mu muka duba irin kamar society namu na abin da ya shafi Hausawa, muna da sakacin irin wannan abu.
Mm. Ƙasar Hausa, na'am. Mm.
Mun fi mai da hankali irin kan ba da irin su zakka da azumi ko sadaka ta koko ta menene, wanda kuma ba shi kaɗai ne abin da za ka yi ka samu lada ba.
Mm. Na'am.
Akwai abubuwan da za ka yi su sun fi wannan ba da lada.
Gaskiya ne. Kai in kana da kuɗi siyo ƙasar, su kuma wanda ba su da kuɗi zo su baje ta.
Yauwa. Su kuma su zo su baje, kaga an yi aikin gayya.
Eh, su baje ta. In ana buƙatar ruwa wani ya janyo a rijiya a yayyafa mata.
Yauwa, kai ka taimaka da aljihunka, su kuma wanda Allah bai hore musu abin da za su taimaka da shi ba, sai su zo su yi ƙoƙarin aikin bajewa.
Mm.
Idan suka yi aikin bajewa, kaga an yi aikin gayya, an yi haɗaka, an haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Gaskiya ne. Mm.
Kai Allah ya baka dukiya, su kuma Allah ya ba su ƙarfi da jiki da za su wannan, kaga an taimaki juna kenan.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mun dawo batun tarbiyya, za mu duba wani abu.
Mm.
A da can, ba da daɗewa ba don ba mu ma girma ba.
Mm.
Sai in ce muna 'yan ƙanana.
Mm.
Idan yaro ya ɗanin mota ko wani abu, yana tsoron ko baban shi baya unguwa yana shago.
Mm.
Waɗanda suke nan unguwa ko ladanin masallaci zai iya kama su ya casa shi.
Mm.
Kuma ta zauna kenan.
Mm.
Hasali ma idan ya kai ƙara gida za a iya mai hukuncin da ya fi wancan da aka mai. Anya kana ganin a yanzu wannan taimakekeniyan 'yan unguwa su haɗu domin taya juna tarbiyya yana nan a cikin al'umma kuma yana da tasiri?
Gaskiya. Mm.
In ko baya nan, waɗanne shawarwari za a samu domin haɓako da shi da farfaɗo da?
To Allah ya saka ma da alkhairi da ka tuna da wannan.
Na'am.
Shi wannan abu ne za mu duba da irin unguwanni da suke sun shafi na tsofaffi, irin iyayenmu na da kenan.
Na'am. Mm.
Wanda za a ga duk maƙocinku wanda yake ko da bai kai sa'an mahaifinka ba, in dai maƙwabcinku ne, ma'ana yana da iyali, yana da 'ya'ya, mu baba ma muke ce mai, don ba ma iya faɗan sunan mutum ƙarara, sai dai ko Alhaji ko baba.
Mm. Ƙarara haka. Mm. Mm. Ko babu ƙwarai.
To a can da bana mantawa, Allah ya ji kan wani maƙwabcinmu Alhaji Muhammadu, wanda 'ya'yansa duk tare muka taso.
Na'am.
Muna yara lokacin muna tare da yayunmu wanda suka ɗan girme mu dai sakwanninmu da kuma 'ya'yansa, da haka muke haɗuwa da sauran 'ya'yan maƙwabta haka idan aka wannan.
Na'am. Mm.
Bana mantawa mun taɓa yin laifi, muka je muka yi tsokana ne muka yi komai dai da su yayin namu.
Na'am.
Haka ya tattara mu gaba ɗaya a gidansa. Su manyan aka zane su, mu kuma yaran aka zaunar da mu ana dukansu muna kallo.
Kuna
Duk muna tsorata, tsoron da muka ji mu da ba da ke mu ba ya fi na wannan abin.
Na'am.
Kuma iyayenmu in suka ji godiya zaka yi, suka ƙara Ƙara ƙarfin danƙon zumunci.
Mm. Gaskiya ne.
Amma saɓanin gaskiya a yanzu, yanayin irin yadda muke jin labarai na tarbiyoyi da muke gani na al'ummarmu, sai ga musamman mutane Allah yana jarraba su da masifar son 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Wanda maganar da Bahaushe yake cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so shi kuma duniya ta ƙi shi.
Ta so shi.
Abin da Bahaushe yake nufi da ƙi naka duniya ta so shi, ma'ana duk wani abu da kaga ɗanka zai yi na kuskure, kai ƙoƙarin ka hana shi.
Gaskiya ne.
Idan kuma wani ya gyara mai wani kuskure, to ka nuna mai yayi daidai, ka gode mai akan wannan abin.
Na'am.
To amma yanzu mu muna son namun ne sai kuma duniya ta ƙi shi, ma'ana duk abin da ɗanka yayi yanzu ko kuskure ne kawai kai daidai ne zaka hau kai ka tsaya.
Ko kure ne sai ka hau kai ka zauna.
Ko makaranta ka tura ɗanka aka dake shi, sai ga uba ya je yana rigima da malami, wanda wannan kuskure ne.
Mm. Mm.
A irin da sai a zane ma jiki ka dawo jikinka duk ya faffashe, amma iyayenka sai dai in kai rashin sa'a ma su ƙara maka, saboda sun san fitina kai.
Ƙwarai da gaske. Mm. A banza dai malamin ba zai duka ka ba.
Tunda malami ne aka miƙa ya ma tarbiyya ba za su to amma yanzu ko malami ne ya daka, sai ga uba ya tashi ya je yana rigima yana abin nan.
Mm. Har eh, wani lokaci akan da da Turawa da Larabawa, wani lokaci akan wuce makarantar ma a je wajen 'yan sanda da sauransu.
Duk mun ɗauki al'adun Larabawa mun ɗora kanmu. To su ne suke da irin wannan tarbiyyar. To ka gani a je har ka kai ga police station. To dole gaskiya tarbiyya ta taɓarɓare.
Gaskiya ne. Na'am.
Wanda za ka ga a yanzu shine ya samar da irin hali na shaye-shaye da yawa. Sai ka ga idan ka bari kai ɗanka kana ganin kai ɗanka yana da tarbiyya ko kuma irin yana gurin ka kai kake kula da shi. Idan ka bari ɗan wani ya lalace a unguwa baka taimaka gurin yaye wannan matsalar irin yadda iyayenmu suka yi da ba, sai kai ma ɗan naka ƙarshe zai je ya jone da wancan, baka san inda zai jone shi ba, sai ya ɗauki wannan mummunan halin sai ya haɗe da shi.
Mm. Gaskiya to ai Dakta, abin da yanzu wasu iyayen suke kokawa shine idan ka je gyara ɗan wani zai iya zuwa ya maka masifa. In abin ta kai ga ka ɗauki mataki akan shi ko ka ɗauki action ko hukunci, sai ka ga la'alla kun samu saɓani da shi wancan uban.
Mm. Mm.
Dole mutane suna buƙatar shawarwarin cewa kamar yadda suka faɗa, ka ƙi shi duniya ta so shi.
Mm.
A nuna ma yaran kansu, a fara nuna musu cewa wa'annan maƙota da ake rayuwa da su wasu mutane ne masu daraja.
Mm.
Ka kawo misalin cewa kukan kira su ma da baba. Idan yara suka san wannan, to kuma iyayen su kansu su riƙe musu wannan daraja.
Mm.
Hakan ne zai kai ko da ba uba a kusan aka tsawata maɗa zai ji kamar uban shi ne ya tsawata mai.
Gaskiya dai wannan shine babban abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Dole sai mun koma mu duba tarbiyyar musulunci tun daga zamanin Annabi, sahabbai da magabata da iyayenmu mu ma tun da magabatanmu ne.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Tun da irin tarbiyyar da suka bayar mai kyau ita ce ta taimaka wa mutum yake gudanar da rayuwarsa, ganin cewa duk wanda yake sa'an mahaifinka, mahaifinka zai nuna maka cewa shi ma wannan kamar matsayin mahaifinka ne, ko da ba ku da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa, zaman unguwa ya haɗa ku.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan duk yana cikin tarbiyyar da musulunci ya koyar.
Mm.
Za ga an ce gida 40 a damanka, gida 40 a hagunka shine haƙƙin musulunci wanda ya ba da damar maƙwabcinka ne zaka kula mai da haƙƙinsa.
Eh, daman ka gida. Na'am. Na'am.
To irin wannan abin iyayenmu sun yi ƙoƙarin kwatanta shi a baya. Kuma alhamdulillah za ka ga irin tarbiyyar mu ta da da tarbiyyar yanzu, irin wanda iyayen zamani suke nuna 'ya'yansu so irin sama da iyaka, shi yake janyo yara za ka ga ba sa mai da hankali, sai ga yaro tarbiyyarsa ta taɓarɓare.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ko kuma takurawa oba ita ma tana wannan.
Mm.
Dole ɗanka sai ka janyo shi jiki ya zama kamar me abokinka.
Mm. A jiki. Mm. Mm.
Duk wani abu da yana yin mu'amala ko abu kaga zai yi ba daidai ba, yaro ai ba a ka in ya ɗauko magana ƙyale shi ya ƙarasa, in ya ƙarasa in kuskure ne sai ka gyara mai.
Sai ka gyara mai. Mm. Ba ka kwaɓe shi ba tana kan mutane baki kai da.
Ba da mutum ya fara abu ka abin nan ba.
Mm.
Allah saka iyayenmu ba na manta ko irin ɓarawo aka biyo a unguwa a da, in muka taho muka shigo gida da gudu muna magana ai ɓarawo kaza kaza. Mahaifiyarmu za ta bari mu gama sai ta ce to babu kyau irin wannan, ba haka za ka yi ba, Allah ya shirye shi ku kuma Allah ya kare ku.
Mm.
To irin wannan tarbiyyar ita ya kamata iyaye su wannan. Sai ya ga idan ɗanka ya gyaru to ɗan maƙwabcinka ya gyaru, kuma ka ba wa maƙwabcinka dama ya discipline ɗin ɗanka, to za ka ga tarbiyya ta zama ingantacciya ta hanyar mai ba da dama.
Mm. Mm.
Sai ka ga aikin da kai za ka yi ko baka nan ko matafiyi ne ka yi, idan aikinka ya kama tafiya kake tafiye-tafiye, baka tsoron cewa ɗanka zai shiga wani hali saboda ka ba da damar maƙwabcinka ya kula da shi.
Mm. Na'am. Mm. Ka san environment ɗin da zai taso a ciki.
To sai ka ga shi maƙwabcin in ya gyara maslaharsa ce, wancan in ya gyara, wancan ya gyara, wancan ya gyara, sai ga an haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe an yi aiki na gayya gurin mai gyara tarbiyya ta al'umma.
Mm. Mm. To nan mu dawo cikin matasa, musamman murahikai masu tashan balaga.
Na'am.
Wasu lokuta idan aka samu wani dattijan anguwa da yake sanya ido akan sai rayuwarsu ta yi kyau, ko da ko zai je baƙaƙen maganganu a wajen yayansu manya ko iyayensu, sukan iya samun suna ɗan sa ido, wani abu daidai ko kuma kimo na ga su nan dai da sauransu dai.
Gaskiya ne.
Kenan wannan shi ma abin da yaran suke ba daidai ba, tun da dama amfanin shi wannan shirin, tun daga taken shirin Ku Bani Shawara, duba abubuwan da za su taimaki zamantakewar mutane ne a ba su shawara. Su wayannan matasa masu tashan balaga, me ya kamata a ce a kansu?
To shi da farko dai shi babban ya kamata a fara jan hankalinsa. Tunda shi addinin Musulunci abin da ya tanadar, idan ka ga mutum yana yin daidai, to ta'aziz ake so kai ka ƙara mai ƙarfin gwiwa.
Ƙarfin gwiwa.
Idan ka ga mutum ya yi abu ba daidai ba, sai kai ƙoƙarin ka mai nasiha, amma ba idan mutane ba. Wanda wani mawaƙi yake cewa a cikin baitin, yake cewa wajen nibnin nasihata fil jama'a.
Na'am.
Idan za ka yi wa mutum nasiha, to yi ƙoƙari, musamman in yana girmama ka ko kana da girma, ɗan ja shi gefe ta hanyar hikima: wane, ya gari, ya kaza, ya menene, ka ɗan jajja hankalinsa.
Na'am.
In ka ja hankalinsa, sai ya gani, a ya aka yi, me aka yi, kaza ne aka yi kaza. A to ta hanyar hikima, ba a cikin mutane ba. Ina ga dan Allah ka yi haƙuri, zan ɗan shiga rayuwanka, ko wannan abun da nake gani ta iya ka ce na mashi shigi ko me, amma ina ga wannan abun ba haka ya dace a yi ba, da kaza aka yi ko kuma a yi kaza.
Na'am. Ni yanda nake. Ka ba daidai ba ne da kaza.
To hakan shi zai taimaka kai babba da wannan usulubin zaka tunkari yaro.
Na'am.
Idan kuma kana jin nauyin yaro ko kana ganin ba, sai ka nemi wanda yake sa'ansa mai mutunci, wanda yake jin magana, sai ka nuna mai, to da Allah wane kaza kaza, ka yi haƙuri, ina gudun abin da zai je ya zo ne, amma na ga wani kuna da fahimtar juna, ina ga abu kaza da yake yi ba daidai ba ne ba, da Allah ka ɗan ja hankalinsa, amma ka yi haƙuri ta hanyar hikima.
Yana kaza yana kaza. Na'am.
Shine abin da ya kamata su masu yin nasiha su yi tunkara.
Si kafin a zo kenan Dakta, kana son ka ce ko da zamani ya canza, mutane in sun ga dama za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi wannan aikin na gayya na tarbiyya kenan.
Sosai zai yiwu, babu abin da yake canza. Ai duk idan shi ita al'umma ba za ta gyaru ba, kuma ba za ta tafi daidai ba, ba za ta ci nasara ba, sai ta bi hanyar da magabata suka bi.
Gaskiya ne.
Shi addinin nan ai guda ɗaya ne, annabi ne ya zo da shi, kuma har yanzu shi ne, ba wani annabin aka canza ba.
Gaskiya. Haka ne. Shi ne ƙwarai. Ƙwarai.
To dole hanyar da aka yi tarbiyya da magabata suka bi suka mai ita ya kamata abu, ko da ba a yi ta 100% ba. A zamanance akwai hikimar da za ka iya amfani da ita ta hanyar kai wa mutum abin nan.
Wannan gaskiya ne. To.
Akwai 'yan uwa da yawa da muke tare da su a Facebook, ba wai babba ba ne ni ko abin nan, amma dai wallahi ina jin daɗin sometimes wasu wanda za ga ina jin tsoro wani lokacin in wa mutum nasiha, amma in na ga mutum ya abu ba daidai ba, wani in na tafi ta private abin nan ɗinsa, inbox ɗinsa, in na mai sai in nuna mai da Allah ya haƙuri, amma dai ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba ne, akwai masu kaza.
Gyara. Inbox ɗinsa shi kaɗai.
Mutane sai ga sun karɓa kuma sun gyara. Wallahi na yi wa mutane da yawa irin wannan, na ga sun karɓa.
Na'am.
To kaga hikima ake buƙata a cikin shi faɗakarwa da jan hankali.
Gaskiya.
Sannan su kuma masu irin kima na ko menene, a zagi tsoho a menene, ya danganta. Idan ya zama ya bi usulubi mai kyau, gaskiya ina ga irin wannan zai wahala ya faru.
Ok, na fahimta.
Zai wahala ya faru. Ya danganta da irin usulubin iyayenmu na da. Wasu in public misali za ka iya kiran yaro, kaga kaza ɗin nan ka ƙara yin kaza, za a yi kaza.
Eh, cikin jama'a sai na wai ba ɗan gidan wane ba ne, to kai uban kai ma sai na sa ma maka.
Eh, to kaga ka gani, ko kuma ubanka. To kaga da in kayi wannan, yaran da sun juye.
Eh, eh, na yanzu.
To na yanzu dole sai ka bi ka haɗa da hikima.
Sai na'am.
Sai ka haɗa da hikima.
Gaskiya ne.
Dole sai a wannan. Dan yanzu ko ɗanka ne da ka haifa a cikin ka, ai sai ka yi da gaske.
Na'am. Da gaskiya.
Sannan akan ka bawa wani shi ma dama ya samu ya taimaka maka gurin tarbiyya, tunda Laraba suna cewa al-yadul wahid la tusabbi ko la tasfiq.
Na'am.
Hannu ɗaya baya iya yin tafi.
Gaskiya ne.
Kuma Bahaushe yake cewa hannu ɗaya baya ɗaukar me jinka.
Jinka ƙwarai da gaske.
To dole kusan ma'anar abun nan ɗin ne a
Na'am. To a nan Dakta, mun so mu zo mu duba yadda ake tsara aikin gayya kan shi. Misali, su wa ya kamata su tsara aikin gayya, wa ya kamata su gayyato domin yin wannan aikin gayya, saboda ita al'ummar da aka yi aikin gayyar ta ga ta samu alfanun shi.
To shi misali yanzu kamar a zamanance, ai akwai kowace unguwa tana da irin mutanenta. Misali kowanne gida ta iya yiwa idan da yara a gidan, inda namiji, za ga akwai wanda yake da mutunci. Misali a layi Gida ɗaya, biyu, uku, in ka tattauna za ga in dai akwai namiji babba, za ga akalla shi za a samu wanda yake faɗa a ji, ko da ko a cikin fitanannun yara ne.
Mm. Ana da mutum mai faɗa a ji a wannan yankin. Mm. Gaskiya ne.
Ko da kowa menene aka ce ko a gidan giya akwai babba.
Akwai babba ƙwarai da gaske.
To sai a duba shi wannan babban wanda misali ina da mutum 10 da suke jin magana ta.
Mm.
To idan aka tashi za a shirya irin wannan abu, su masu hankali da tunani su suke shirya irin wannan abu.
Mm. Na'am.
To idan sun tashi za su shirya, sai su yi ƙoƙarin neman irin wayannan mutanen. Misali ni a misali a layinmu akwai mutum 10 da suke jin magana ta, ko idan ka tashi to sai ka zo ka samu da Allah wani muna buƙatar ka, akwai wani aiki da muke so za mu yi na ci gaban unguwa.
Kuma ka zo da jama'a ka.
Yawwa, muna so in ka ja shi a jiki tukunna ka nuna mai girmansa da kimansa.
Na'am. Na'am.
Dan adam, duk dan adam yana son girmamawa da wannan.
Mm. Gaskiya ne.
To in ka tashi in ka haɗa irin misali a unguwa a ce gida sun kai 1000 a unguwa ko kuma irin gida 500.
Mm.
To in ka tashi in ka nemo irin wannan wanda mutum goma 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 kowa kamar samu mutum kamar 100 a ce kowa goma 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 suna jin maganarsu.
Yana da mutum 10 ko mm. Mm.
To in ka haɗa wannan su ne za su zama ma kamar ginshiki ko tushen fara wannan aikin.
Na'am. Gaskiya ne.
Daga lokacin da wannan ya kama gomansa, wannan ya kama gomansa, wannan ya kama gomansa, sai ka ga an
Ok, wani lokaci aikin ganye yana haɗawa da kenan ma a yi tarbace da taimakekeniya don kawar da wata matsala kenan da aka ga ta girma.
ai shi ne aikin gayya.
Na'am.
Tunda wani abu ne da mutane za su haɗu a kai su taimaki juna domin warware wata matsala da take damunsu.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Yanzu kamar misali a Najeriya da nake jin labari irin social media in kana kallo za ga matsalar shaye-shaye da ta damu mutane.
Mm. Mm.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, to amma akwai gaskiya yauwa abin ya fi ƙarfin gwamnati ita kaɗai.
Mm. Gaskiya ne. In dambu yayi yawa in ji Bahaushe baya jin mai ƙwarai da gaske. Mm.
Saboda ita gwamnati iya abin da za ta iya yi abin da ya shafi doka ne da abin nan ɗinsu, ba za su yi abin da ya wuce ba.
Akwai wasu bincike na sirri da wasu suka yi, Dakta ban katse ka ba, suke cewa a cikin ƙoƙarin da gwamnati ta yi ta fahimci cewa shaye-shayen 'ya'ya mata ya ƙara yawa fiye da baya.
To amma yanzu mm, mm,
Sai gwamnati ta riƙa bincike a ina ake yin abin da 'ya'yan mata suke sa suna yin maye.
mm, mm,
Aka gano kamfanonuwa ne na yin magani suke yin wasu magani ko don tari ko don mura.
mm, mm,
Haka gwamnati ta riƙa sa su suna asara, sai an yi za a kai shi kasuwa a kama ko sai an kai shi kasuwan a kama, har ma dai da bi shin wa'annan kamfanonuwan suna da lasisi, haka dai har ma dai da rage adadin yawa, da ana yin abu kaza to yanzu a rage mai yawa da dai sauransu.
mm, mm, mm,
Kaga wannan matakai ne da ita gwamnati za ta iya yi. To amma wanda ya shigo hannun matasan mu suke anguwa muna gani, to a nan kuma kana son ka ci aiki ya rage mana kenan.
Gwamnati za ta bi, yauwa, yauwa. Shi wannan aiki ne na su al'ummar unguwa.
Yan anguwa. A to amma kuma wani lokaci hukumar kula da hana da fataucin miyagun ƙwayoyi takan yi nata kamen, sai ka ji an ce an kama ɗan gidan wani an tafi da shi, ko ba shi kaɗai yake wadatarwa ba.
Mm. To ita wannan kaga aikin da suke aiki ne na kame. In aka kama mutum ba hukunci ake mai yawanci ba. In aka je aka yi belinsa aka dawo da shi, fitinar ta ragu ko ta karu? Ya shiga police station ya haɗu da wanda suka fi shi tunani, tunda an haɗa su da na can unguwar da na can unguwar.
Da yana tsoro yanzu. Mm.
Kai kana shan kwalba ɗaya, ka je ka haɗu da mai haɗa kwalba biyu ko 10.
Mm.
To kaga zai nuna ma kai mai kai aka kaka, tunda ɗabi'ar da ake ɗauka a prison kenan.
Mm.
Ƙasashen da suka ci gaba ne za ga gidajen kaso nasu yake zama kamar makaranta ta ilimi.
Gaskiya ne.
In an shiga da kai wata tarbiyya ce za a nuna ma mu'ayyana wacce dole sai ka bi ta.
Da canza maka waccan rayuwar da kai ta.
A canza rayuwarka da kake kai ko a koya ma wata sana'a ta hannu wadda in ka fito za ka iya riƙe kanta, tun za ka iya riƙe kanka da ita.
Mm. Mm.
Tunda yawanci zaman banza shi yake janyo irin wannan abu.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To kaga irin wannan abin da nake yawa
Mm. To na ja mu da faɗi cewa ka ɗauko matsalar shaye-shaye mu ɗauke ta a misali cewa aikin gayya zai iya magance shaye-shaye a unguwa.
yawa yawa. To shine abin da nake so na biya.
To mu dire.
Kaga akwai committees da unguwanni suke yi wanda a kamar unguwa uku a Kano kenan na san suna da wannan kwamiti din wanda ya yi ƙarfi, wanda akwai Hausawa Zoo Road, akwai wata ƙungiya Zuhuda ta 'yan Hausawa Zoo Road.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Su ma na ga sun yi irin wannan ƙungiyar, duk da dai a social media na ganta.
Mm. To a taƙaice me aikin su don su?
To irin yanayin abin da yawwa aikin da suke yi, unguwa ce suke da ita, kamar misali su 'yan Hausawa Zoo Road, unguwar tasu akwai wani filin bal.
Mm. Mm. Mm.
Filin bal ɗin sai ya zama guri ne wanda ya zama matattara na 'yan unguwannin da suke kusa da su.
Maƙota, unguwannin maƙota. Mm.
To idan suka zo a garin bal ɗin nan sai a zama an ɗan samu wani gefe an ɗan taru, sai ya zama kamar santa ta gurin shaye-shaye, ana ɓata yara, ana ƙwace, ana mai.
Mm. Mm. Mm.
To su 'yan unguwar, mazauna unguwar da suka ga matsalar za ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, tana nema ta cilla musu unguwar a wani hali.
Mm.
To sai suka yi kwamiti a junansu a iya 'yan unguwar. Aka ɗauko kowa daga nan ɓangaren, daga nan ɓangaren, daga tunda unguwar babbar unguwa ce.
Mm.
Sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, aka samu 'yan marasa kunya wanda suke masu jini a jika, masu ƙarfi, yawwa, aka same su, aka tanadar musu su ma 'yan abubuwan da za su iya yaƙi da wayancan su kore su daga gurin wanda suke ba 'yan unguwan ba.
Mm. 'Yan bana bakwai na me. Eh. Su kore su. Mm. Mm.
Kuma duk wanda suka kama sai suka haɗa kai da 'yan sanda.
Na'am.
Idan aka kama ka irin wannan abun, bayan sun dan yi wa mutum abin da ake cewa mukhalafa ta, an dan sassaɓa masa kamanni, an dan tausasa shi ya laushi.
Eh, dan mai laushi, an an Kukumbura. Na'am.
To sai a ɗauke shi a miƙa 'yan sanda, su kuma 'yan sanda daga nan za su iya miƙa mutum zuwa kotu don a yanke masa hukuncin da ya dace. To kaga irin wannan su unguwa su suka ga yawa su suka ga matsalar su.
So an ɗan samu na ma'ana an samu sakamako mai ɗan
Yawa, an samu sakamako kuma wanda a yanda dai muke jin labarin abubuwan sun ragu sosai.
To alhamdulillah, kace 'yan anguwa su ne abin yamma ciwo suka ɗauki mataki.
Kuma su 'yan unguwa sun ba da haɗin kai. Yawwa, to kaga sun warware matsalan su kenan akan kansu.
To a nan dakta, kamar kana so ka ce mana duk ƙarfin matsala in dai ba ta fantsama ba, 'yan anguwa za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe ta hanyar aikin gayya su
Da gasken gaske ma kuwa, su ne tushe ma. Dan idan ba su ba da haɗin kai ba, yanzu dan hukuma sun zo kame misali, kowa ya buɗe ƙofar gidansa, duk wanda ya shiga ciki yana shiga aka rufe ya sha shi kenan, hukuma su je su ɓalla gidan ne su shiga. To kaga yan unguwa ba su ba da haɗin kai gurin warware matsalar ba.
Za ma za ma su iya barin mai laifin ya haura ta wani gidan ya wuce, ko an zo an yi bincike ba za a gan shi ba.
Yawwa. To.
Amma in suka haɗa kai cewa ko ɗana ne ya shigo, in toshe ƙofa kai da shiga gidan, ko kuma in kama shi in miƙa.
Misali, ko kuma shi ya tabbatar da cewa idan ya zo ya abun nan ba sani ba sabo, ko dan waye, iyaye su sa hannu akan takardar in an kama ɗanka yana kaza, za ka yarda duk hukuncin da aka mai ka yarda. Akwai iyayen da suke sa hannu su ce ko kisa ne ma, ko a garin ai mai tarbiyya ɗan ta kai ga kisa, sun yafe, babu wani abu.
Ko me ya kama. Na'am.
To wanda wannan abin yana taimakawa sosai da kwaran gaske gurin warware irin wannan matsalolin.
Gaskiya ne. Ɗazu da ka yi magana akan abin da ya shafi su tsafta, dacen a lokacin mulkin soja akan yi ɗa'a. Wannan ɗa'a kusan wani abu ne wanda dole ne ran Asabar kuwa sai ya share ƙofar gidansa, in dai ban manta ba. Duk da ana cewa wai da Hausa ce Bahaushe sai ya mai da ta da'a.
Sanitation da ake cewa. Ɗa'a, Ɗa'a
Ana nuna mun cewa ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci.
To.
Ala'ayi halin dai a lokacin ba a bukatan sai 'yan anguwa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, masu bakin bindiga da bulaloli sun sa kowa ya shiga taitayinsa. Abu ne mai kyau. Daga baya canji yana zuwa, an bar gwamnatin soja an dawo gwamnatin farar hula, in ka ga dama ka yi. Amma duk da haka mutane ba sa saka wajen taruwa su gyara filin idin su, masu bikin maulidi su taru su gyara filin bikin, masu wa'azin ƙasa su taru su gyara filin su da sauransu. Za mu zo mu duba irin ci gaban da wa'annan aikace-aikacen suke kawo ma al'umma da kuma irin rashin yin su me yake haifar ma anguwa ko gunduma ko yanki. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shirin da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Sannan idan muka dawo daga hutu za mu buɗe muku waya domin mu ji yaya aikin gayya yake a unguwanninku, a garuruwanku. Shin yana samun ci gaba? Ya kuka karɓe shi? Ya kuka fahimce shi? Idan baya samun ci gaba, ku taya mu da shawarwari wajen mu ga mun yaɗa fahimtar yin aikin gayya a cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara. Sai mun dawo.
Shawara yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga munan cikin shirin nan ku bani shawara.
Motsa jiki
Na da mahimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Nan ku bani shawara yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri namu na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna akan zamantakewan al'umma, ya ake yi ta yi daidai, ya ake yi ta yi daɗi.
Shawarwari wanda mu za mu bayar domin a taimaki juna kuma gyara ɓangaren zamantakewa, da ma wadda ku za ku bugo ta wayar tarho ku ba mu. Yanzu lokaci da za mu buɗe muku wayar mu ta tangaraho domin shigowa ku ba da gudunmawa a cikin shirin, musamman inda za ku yi mana magana akan maudu'in mu, ya aikin gayya yake a wajen ku? Shin kuna ci gaba da yin shi ko kuma kun yi sakaci? Shin ko kuma yanayi ya sa kuna ganin yin sa ƙauyanci ne, ƙara kowa ya yi nafsi nafsi, wato kaina kaina kenan? Sai mun ji daga gare ku. Ga wanda suka tsatsi shirin a yanzu dai muna tare da Dr. Bashir Yunus ne, Dr. Bashir Yunus Suleiman ne bakan mu a shirin. Dr. barka da dawowa daga wata rabin lokaci.
Barkanmu dai.
A Dakta, muna tattaunawa akan aikin gayya inda muka yi magana cewa ɗazu da ka bawa misali da tsafta. Da tsarin mulkin soja ya saka akwai wata tsafta da ake zuwa a yi ta zahiri a ƙofar gida, wanda la'alla bayan wuce mulkin soja hakan ya ɗanyi karanci. Sau da yawa ba biya kake ma maka wannan tsafta ba, ko kana da kuɗi yayin kake sawa su yi a dacen lokacin mulkin soja.
Gaskiya ne.
A yanzu ina ganin 'yan anguwa suna da wasu abubuwa ba sai batun gyaran kwata ba, ɗazuka ba da misali da batun gyaran titi da sauransu. Yanda ake fama da matsalar wuta a wasu lokuta a ƙasashen Hausa, kana ganin in mutane suka haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe suka yi aikin gayya, ba za su iya samun ma kansu ko da transformer ba ce irin wadda ba ta buƙatan sai an jona ta da babban wuta, ko da coil ne da zai iya ba unguwa wuta da dai sauran gyara famfuna da sauransu? Ko kana ganin waɗannan abubuwa kawai dole sai dai a zuba ido lokacin da Allah ya sa hankalin gwamnati ya waiwayo, duk da an san wani lokaci Bahaushe na cewa in dambu yawa baya jin mai, yanda kuke da matsalar wasu anguwa suna da wasu anguwa suna da dai sauransu?
Shi wannan shi yafi komai sauƙi. Duk abin da aka ce jama'a ne za su yi shi,
Mm.
to ko da ba su warware matsalar su gaba ɗaya ba, Allah zai sa albarka a ciki. Yana daga cikin irin fa'idar da ake samu na aiki na jama'a.
Na'am.
Ko da baka warware matsalanka gaba ɗaya ba, Allah zai sa albarka, sai kaga kayi maganin kaso mafi yawa a cikin wannan matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu kamar matsalar da ka faɗa ta siyan transformer ko mai, babu abin da zai gagara idan aka yi tsari mutane suka zama.
Mm.
Yanzu misali, yana cikin abin da yake janyo matsalar wuta a Najeriya sata hanya.
Mm.
Za ga mutum idan gidansa ya kusa da kwana ko kuma ya zama ya haɗa da hanyar can layin da can layin, za ka samu mutum yana da doguwar waya wadda zai iya haɗa layi guda uku.
Mm. Shi kaɗai a gidansa.
Yana da layin can unguwar, yana da na nan unguwar, yana da na unguwarsu. Kaga wannan matsala ne.
Mm.
Matsala ne. Dole daga lokacin da transformer nan an yi ta ne don ta ɗauki misali gidaje kamar 20 ko 50.
Gida kan. Mm.
To wasu daga can unguwar, kai in ka janyo daga can layin, ta iya wa maƙwabtanku kai ma kamar guda biyar su jona.
Wani ma ya janyo. Mm.
Allah kuma ya san adadin da za su jona. To abin dole zai mata nauyi. Kaga aikin da aka ɗora mata ya zama double kenan, sai iya haifar da matsala.
Ya Mm. Ta lalace da wuri, ta yi bindiga da sauransu.
To saboda haka idan al'umma suka haɗa kai gurin magance irin wannan abubuwan, sai ga transformer tasu ta ɗau tsawon lokaci ba tare da ta abin nan ba.
Mm. Gaskiya ne. Ta yiwu ma kuma ita kanta gwamnati ta fahimci cewa anguwa kaza fa mutanen nan in ma ba a musu aiki ba suna ƙoƙarin yi, kuma wataran muna son ƙuri'unsu za mu iya zuwa.
Mm.
To sai ga an zo salin alin an ce ta ku ne aka ce kun sai transformer ɗaya, to mun ƙara muku uku dan a ƙara waje kaza waje kaza ko wadatun da sauransu.
Mm. To kaga shi wannan kaga ya zama tashji'i ta ɓangaren gwamnati.
Na'am, ma'ana an ƙara mata ƙarfin gwiwa ita ma.
To irin wannan yawa ƙarfafa gwiwa kenan, an ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kaga kamar ƙungiyar da na baka misali da ita a baya, ita ce ta unguwar da ta shafe ni, ita nake bibiya sosai.
Mm. Ɗazu eh wannan ta Hausa. Mm. Mm.
Na san akwai irin ta unguwanni da yawa.
Na'am.
Yana daga cikin irin gudunmawarsu da suke, akwai duk shekara na san da azumi sukan raba wa irin marayu ko wanda ba su da ƙarfi, sukan rarraba musu irin abinci da za su ɗan rage ma'ana nauye-nauyen da suke kansu na azumi.
Mm. Gaskiya ne.
Wani lokacin za ga matasa ne kuma duk yawancinsu suna da aikin yi. Wasu sun yi karatun boko mai zurfi sosai.
Na'am.
Za ga sun haɗu gyaran makabarta, zuwa a yi wa makabarta feshi, a ciccire ciyayinta, wanda duk yawanci wasu ba aikinsu ba ne ba.
Mm.
Wasu kowanne daga masu zuwa kasuwa sai ma'aikatan gwamnati a cikinsu.
Gwamnati. Mm.
To amma haka za su ware lokaci su sanar a junansu, su zo su haɗa su je su yi wannan aiki.
Gaskiya ne.
Haka in sun tashi wata matsala ta taso wadda suke ganin ko siyasa.
Mm. Na'am.
Dole 'yan siyasa, tunda al'umma ne wanda suka haɗe kansu, 'yan siyasa suna zuwa gurin neman haɗin kansu.
Mm.
A wannan gurin za su iya shigar da buƙatunsu.
Mm.
To a matsayinmu na 'yan ƙungiya da muke kula da unguwa kaza ko local government kaza, mu ba wani abu muke so a gunku ba 'yan siyasa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Matsalar al'ummar da take fama unguwar nan, misali kwatocinmu ba su da kyau.
Mm. Muna buƙatan yasa da gina mana sabon lambatu ko kwalbati ko kaza.
Misali, ko kuma yauwa, ko kuma muna yauwa muna buƙatar a buga a fitar mana da babbar hanyar ruwa da za ta dinga fitar mana da kwatocinmu suna tafiya inda suka kamata.
Mm.
Ko kuma misali unguwar nan muna da buƙatar hanya.
Na'am.
Hanyoyinmu suna da matsala, ko kuma muna da matsala yawwa, muna da matsala ta tsaro.
Ko in an yi ruwa, in damuna ta yi kaza da su. Mm.
Saboda haka a matsayin ku na wanda kuke 'yan siyasa, wanne gudunmawa za ku ba mu gurin warware wannan abu?
Mm.
To daga lokacin da al'umma ta zama haɗaɗɗiya, tana da damar da za ta iya cewa ai kaza ai, a bar kaza a bari.
To a nan Dakta, dole ne in mutane suna son su yi aikin gayya sai sun zama ƙungiya mai suna da za ta iya rubuta takarda, ƙungiya mai suna a sama, ko kuma ko da zama suke na tuntuɓar juna da fahimtar juna za su iya yin aikin gayya su taimaki kansu?
Gaskiya ba dole sai ƙungiya ta zama mai suna ba, amma yanzu a zamanance idan ta zama mai sunan za ta fi muhimmanci.
Mm.
Idan ta zama ƙungiya mai suna wanda za ta, kamar wanda na gaya ma, tana da wanda sun yi karatu, wasu ma ma'aikatan gwamnatin ne.
Mm. Na'am.
To wani zai gaya maka hanyar da za a abin nan. Akwai wani a ciki malaminmu ne, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Ya sa an ɗauki yara sojoji kusan ina ga a irin layin da na ji labari da wanda kuma na ga hotonsu, wanda yaran na san su tun suna ƙanana.
Mm.
Ya sa an ɗauki yara sun kai kusan guda bakwai ko 10.
Alhamdulillah. Kuma duka da abun eh.
Da abin da ya kama soja da sojan sama da police.
Mm.
To kaga wannan shine ci gaban al'umma. To yana cikin shawarar ni da nake so da eh
Kuma da sun fara ne kamar wannan kenan. Da sun fara kamar kawai aikin gayya ne suke na anguwa, a gyara kaza, a magance matsala kaza.
kawai aiki ne na unguwa da ya shafi wannan. To amma a cikin su kaga ake samu ake fitar da irin wayannan masu irin wannan tunanin ya samar da abin nan.
Mm. Gaskiya ne.
To yana cikin ni shawarwarin da nake so ita kanta gwamnati, irin 'yan shaye-shaye in ta kama musu, maimakon a ringa kai su prison ana wannan, duk wanda aka kama kawai gwamnati tana da damar da za ta a mai da shi kurtun soja ko a mai da shi kurtun ɗan sanda.
Mm. Mm. Dakta, Dakta.
To daga lokacin Allah, daga lokacin da gwamnati ta yi wa mutum wannan, shi idan ya zama yana cikin doka, ya san doka, ya san yadda za a hukunta shi.
Ok, shi ne mai zuwa ya kamo masu sha. Zai kunya za ta hana shi. Eh.
Da akai mutum prison, in ya je ya koyo wani sabon iskancin sai ya zo ya koya wasu. Amma idan gwamnati ta kama mutum ta kai shi gurin 'yan sanda, a ba shi training ya zama ɗan sanda, ko a kai shi gidan sojoji a wahalar da shi ya kama jiki ya zama cikakken soja, in ya zama kurtun soja, to kaga an yi maganin, an rage bara gurbi.
Na. Eh. Eh, aka mai training. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Yanzu gobe dai shi ba zai zo yana wannan tambayar bai da ma lokacin yi.
Gobe ba zai zo ya wani abu ba. Amma an ka kai mutum prison, karkari a yanke mai wata 6 da tara ko shekara.
Mm. Na'am.
To ko nawa zai in je sabon wani iskancin zai koyo a can.
Akwai mai cewa ma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya da dai sauransu.
Ka gani akwai wanda sun mai da gidajen abin nan ɗin sun zama kamar musu gurin da suke rayuwa.
Eh, to na'am. To a nan mun ci daga ƙarshe za mu duba tasiri da muhimmancin aikin gayya. Duk da a cikin maganar muna yi muna ta ɗan jeho shi ɗazu mun jeho shi a ɓangaren tarbiyya yadda iyaye suka sha kuma suka yi najahi suka samu rabo a tarbiyyantar da 'ya'ya. Akwai wannan taya juna tarbiyya. Wancan manomi ne da in ya fita da safe baya unguwa, amma shi kuma wani sana'a shi shagon unguwa ne da shi, don haka zai iya sa ma yaran anguwa ido, zai iya hana su, duk da wataran kalmar sa idan gayu suna fassara ta da zai iya guiding din yaran anguwa in ji bature.
Mm.
To Dakta, mu zo mu ɗauki alfanun da wannan aikin gayya yake da shi. Kamar kana son ka ce ma aikin gayya yana ƙara haɓaka tattalin arziki ta hanyar idan kai kaɗai za ka yi aljihunka zai iya yin nauyi, sannan kuma watakila da yawan ayyukan ko sai ka biya an yi, amma in haɗa ƙarfi da ƙarfi za ku yi la'alla sai ka ga ba a kashe kuɗi ba kenan, da dai sauran abubuwan da la'alla kake hararowa, tasiri da kuma amfani.
Gaskiya ne.
Mm.
Shi kamar yadda na faɗa a farko, shi aikin gayya idan za a yi shi zai ba da dama gurin cimma manufar abin da ake so.
Mm. Mm. A mafi yawa ba a fashil, ma'ana ba a samun cikas.
Zai wahala kaga an yi aikin gayya ka ji an ce an samu matsala 100% a ciki.
Mm. Saboda an haɗa hankula.
Sai dai matsalar da aka tunkara ake so a warware ta, ko da irin babba ce, za ka ji an ce ai alhamdulillah a cikin abin da aka yi mun ci 50 cikin 100.
Mm.
To matsala tana 100% aka ci 50 a cikin ta aikin gayya, kaga an yi nasara.
Mm. Gaskiya ne.
To aikin gayya yana daga cikin tasirinsa, ma'ana irin amfaninsa, ma'ana ba a taɓa yinsa a tashi a banza.
Mm. Alfanun da ake samu. Mm. A tashi zero zero. Mm.
Dole sai an samu, sai an fito da wani amfani da ko da ba a warware matsalar ba za a ce to yau abin da ya sa ba mu ci nasara a guri kaza ba kaza ne.
Mm. In muka gyara shi gobe.
Kaga an gano hanyar da za a bi a warware wannan matsalar. To yana daga cikin irin amfanin shi abin da aikin gayya, irin amfanin nasa da yake samarwa da abin nan.
Mm. Na'am.
Sannan abin da ya shafi tarbiyya ne kuma, daga lokacin da aka haɗa ƙarfi da ƙarfe za a ba da wannan tarbiyyan, za ga an tashi za a fitar da tarbiyya wacce take ingantacciya.
Mm. Mm.
Misali in kai misali ni ta iya yiwuwa a tarbiyya irin yadda nake so in ba ɗana tarbiyya, ina so ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Shi kuma wani ba iri na ba ne ba, wani tsarin yake so. To idan muka haɗa da tunaninsa da nawa, sai ga mun fitar da abu wanda yake mai inganci, wanda ya haɗa ɓangaren ya ɗauki ɓangare da nawa, ya ɗauki ɓangare daga na wancan.
Mm.
Sai ga an tayar da wani abu wanda yake mai ƙarfi, wanda kuma ya fi na tunanin mutum ɗaya, Ya fi tunani na ni kaɗai, ya fi tunanin wancan, aka haɗa da na wancan da na wancan, sai ga an tayar da abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci.
Na'am. A nan Dakta, za mu iya cewa zai iya ƙara wa mutane haɗin kai da soyayyan juna. Ka kula da dabbobin da Allah ya yi su da ba sa iya ayyuka su kaɗai, mafi yawa sai sun haɗa da aikin gayya, irin su tururuwa da sauransu. In tana son jide buhun abinci, in ta ga dama a dare ɗaya sai su zabge maka.
Yauwa, tun da ka ga gaba ɗayansu za a ga sama da 1000 sun fito.
ramin ake Ƙwarai.
Wanda kai in kai aka haɗa da wannan aikin mutum kai kaɗai, sai ka ɗauki tsawon lokaci baka iya ba, amma su a ƙanƙanin lokaci za ga ko hijira za su yi, kowace da ɗan abin da za su tara, sai ga yafi.
Na'am. Gaskiya ne. Ga irin su kudan zuma da ana tafiya har da ma mai yin ishrafi ko sanya ido akan ya aiki yake tafiya, aka tadda yana musu ishara, nan za a je kaza, za a rushe, yana kawo mana barazana da dai sauransu kenan.
Ya fi wannan. Sosai, sosai. Yauwa to yauwa, ka gani yana faɗakar da mu amfanin shugabanci, ma'ana biyayya a cikin aikin da za a yi na gayya, kada ya zama wadan na kawo ra'ayi na ni
Eh. Mm.
ya zama ra'ayin bai samu karɓuwa ba, idan wani ya kawo ra'ayi ni na ƙi ba da goyon baya.
Ni ma sai in ku. Mm, na'am.
To kaga a aikin gayya dole zai koya wa mutum biyayya daga cikin amfaninsa, ma'ana da sauka daga kan ra'ayi nawa na kaina tare da bin ra'ayin jama'a.
Gaskiya ne. Mm.
Yana daga cikin irin amfanin da yake haifarwa.
Mm. Kenan an samu abin da ake ce ma kusanci da juna kenan da fahimtar juna, na'am.
Yauwa, da fahimtar juna. Yauwa, yana daga cikin irin amfanin da shi aikin gayya yake bayarwa.
Mm. Aikin gayya yake.
Ta iya yiwuwa misali ni yanzu a gidanka ne, misali ka zo da matanka da iyalanka da 'ya'yanka da duk wanda kake kula da su, abin da ka faɗa dole shi za a yi.
Mm. Ƙwarai da gaske. Kuma
In kuma a aji ne kana malami, abin da ka faɗa ko ɗalibi yana so ko baya so, dole shi zai bi.
dole shi wata ƙilma ko ba daidai ba ne shi za a yi.
Ko ba daidai ba ne ba, ko da ɗalibin ya san daidai, in ya faɗa ka ce ya bari, dole haka zai haƙura ya bi naka.
Mm. Mm.
To amma daga lokacin da kake shiga cikin aikin gayya na jama'a, an samu damar da wani zai naƙasha kai, tattauna da kai.
Gaskiya ne. Mm.
Misali in ka faɗo bai ce to menene dalilin ka, amma a gida ka faɗa ko akwai wanda ya sai ce me dalilin ka, sai dai kowa ya shiru ya bi abin da kake so.
Mhm. Mm.
To zai koya maka ƙasƙantar da kai da bibi da ma'ana da biyayya ga wani ra'ayi wanda yake ya fi naka, kuma za ka samu ƙaruwa ko ya fi ka shine.
Gaskiya ne. Allahu akbar, na'am. Mm. Mm. Sawa'un wannan mai ra'ayin ka fi shi ko sa'anka ne ko ya fi ka. Gaskiya ne. A nan ana cewa bai wuce minti 1.5 ya rage mu rufe labarun wannan tabarmar shirin ba.
Mm. Mm. Mm.
Wa'anne abubuwa ne ya kamata a ce mutane suna musu aikin gayya?
Mm.
Dakta ya ta lissafo mana su ko dai abu biyar shida domin ya zama an faɗakar da mutane, sai mu naɗe tabarmar shirin.
Mm. To abu ni a ra'ayina da fahimtata, irin abubuwan da ya kamata mutane ya kamata suna musu aikin gayya, kamar irin ƙungiyoyin da muka faɗa, tunda suna da asusu.
Mm. Mm. Mm.
Duba ga irin yaran da suke, musamman abin da ya shafi tarbiyya, don da shi ne babban matsalar mu yanzu.
Na'am.
Matsalar shaye-shaye, matsalar a duba menene matsalar yaro ta sashi yake wannan abin.
Wani zai iya ce maka ma ko rasuwa ne aka yi aka kasa biya mai kuɗin karatu ko kaza.
Majority za a ga wasu rashin karatu ne ko kuma yawa an abin nan. To su irin wannan ƙungiyoyin ya zama a cikin asusunsu da suke tanada, sai a duba irin wannan a rarraba su, a shigar da a sa su makaranta, a biya musu kuɗin karatu.
Mm. Na'am.
Zai taimaka gurin warware irin wannan matsalolin.
Mm.
Wani kuma rashin aikin yi ne.
Mm.
To irin wannan ƙungiyoyin su haɗa kai da wasu kamfanonuwa ko kuma wasu wanda suke da sana'ar hannu a unguwa.
Mm. Mm.
Irin wanda ba su da aikin yi ɗin nan, sai a ringa ɗaukar su ana kai su a biya musu.
Wani ya zama yaron bakanike, wani ya zama.
Yawwa, a kai ka gurin bakanike, in kuɗi ake biya su wannan ƙungiyoyin su biya.
Mm.
In suka biya a sashi a ringa kula da shi, ana bibiyansa a ga wannan aikin yana yin sa, yana zuwa yana koyan abin da kyau, menene matsalansa.
Mm.
A tattara su kuma irin wayannan yaran masu matsalan da iyayensu ta hanyar tattaunawa da su, menene matsalanka, menene dalilin da ya sa ka wannan.
Na'am. Mm. Mm.
Akwai malamin da aka ban labari, duk malami a duniya babban burinsa ce ɗansa ya gaje shi.
Ƙwarai da gaske.
To yana da 'ya'ya da yawa. A Jos yake, ina jin malamin wani muna hira yake ban labari.
Ba sai an kama suna ba ina ganin, na'am.
Yawwa, eh, ban san sunan malamin ba, an ban labarin sa, na manta abin nan ɗinsa.
Aiwa, na'am. Mm.
Yana da 'ya'ya, ya matsa 'ya'yansa sai sun yi karatu. To shi kuma ɗaya a cikin 'ya'yan babu abin da yake so sai kanikanci.
Mhm.
Ya biya mai kuɗin makaranta ya faɗi, kuma baya iskanci baya komai, amma karatun ne baya ransa baya so.
Baya.
Ɗaya kuma ƙaninsa ya mai da hankali yana karatu.
Mhm. Mhm.
To ƙarshe dai sai ya zauna a cikin inda ya burge ni shine muhimmancin ilimi. Da ya zaunar da ɗan ya fahimce shi, menene kake so a duniya yanzu, na yi ya yake karatu ka sai ya ce shi wallahi baya sha'awar karatu baba.
Mm.
Ya ce me kake so?
Ka.
Ce kanikanci yake so.
Na'am.
Ya kai shi gurin kanika ya biya mai, kuma ya zama makaniken. Kaga mutunci ya abu na, amma idan ya matsa mai sai ya karatun.
Ya ƙwarai. Sai ma ya bauɗe ko ya fanɗare.
Ta iya tun da bai da ra'ayin abin zai iya bauɗewa ya faɗa wata hanya.
Gaskiya ne.
To gaskiya jin ra'ayin masu irin wannan abun tare da tare da asusu, a duba menene matsalar mutum a cikin wannan asusun, a ɗauka a taimaka mai gurin warware wannan matsalan, yana cikin abubuwan da zai taimaka wa aikin gayya gurin yin nasara.
Mm. Mm. Mm.
To akwai abubuwa da yawa da dama, duba da yanayin lokaci
Shukran Dakta. Na'am. Na'am. Lokaci, eh.
Za mu dasa aya a insha Allah, dakta, in Allah ya kai mu wani lokaci kuma ma dan ƙara tattauna abin da ya sauka. Yau masu kallo, babu da rage sai dai gode ma abokan aiki tun daga Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, Ibn Majah da ke kula da na'urar sauti, injiniyan Malam Basil, sai kuma Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, Yahaya Ahmad da ke kula da na'urar CG, a madadin shi Dr. Bashir Yunus Suleiman wanda shine bakon shirin, ne mai gabatar Umar Alhaji Yusuf da kuma jagoran shirin Hani Ali Muhammad muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, mun gode sosai da wannan gudunmawa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai da wannan gudunmawa.
Na gode.
Shawara yau tashar Afirka TV sirri tana kira ga mu nan cikin shirin.